To yadda dai ake aiwatar da wannan sirri shine kamar haka. To insha Allahu rubuta shi za ka yi ƙafa ɗaya. Idan ka rubuta sai ka samu karan dawa, sai ka cusa layar a ciki. Kun fahimce ni? Idan ka ɓula shi haka ka rarake shi, sai ka ɗan gutsiri yadda kake so haka, kamar ɗan tsayin gaɓa hannu haka, sai ka datse shi. In ka datse wajen, to sai ka samu layar sai ka cusa ta. Dama ai ƙarama za ku yi, ƙarama za ka yi ƙafa ɗaya. In ka sa, to sai ka ɗan nannaɗe bakin da haka, ka mai dabara dai da zare dai haka. To insha Allahu wannan za ka iya ajiyewa a cikin gida, ka haƙa rami ka binne, ko kuma ka saka ta a cikin dukiya. Wannan maganin saruƙu ne ɓarawo. Eh, wannan maganin saruƙu ne ɓarawo. Insha Allahu haka ake aiwatar da wannan sirri. Insha Allahu, insha Allahu sirri na gaba zuwa gobe kenan, idan Allah ta shi mu da rai da lafiya, akan dai wannan ayar da kuke gani fa kibukibu fi hahum ɗin nan, insha Allahu ita ma za mu sako sirri game da wadan. Kun san mutane akwai masu dogon hannu wanda bini bini abu kaɗan za ka ga sun kai hannu sun bige ka, sun sa hannu sun dake ka. To insha Allah ko a tsaya saurara kamar yanzu yadda kuka ji, insha Allah kai ko da a ce ba yanzu ba ne, in dai lokaci ne dai, sai dai lokaci ne ya ƙure, amma komin dare in dai gobe Allah ya tashi mu da rai da lafiya ranar Juma'a, sai kun ji sirrin da na sako shi. Wallahi mutane wanda suke yawan sa dogon hannu su bugi mutum ko sona ba, akwai asirin da zan baka game da wannan aya. Wallahi duk wanda ya taba ka fa akwai matsala. In dai ya kai hannu ya taba ka, magana ta kare. In dai kai kuma ka haddace ayar ka riƙe ta a baki, sai kai ta trying ɗinta tun yanzu, ka fara karanta ta, ka fara karanta ta tun yanzu, ta kama bakin ka yadda ba wai sai ka gani za ka karanta ba. A'a, ya kasance dai ta ɓacin rana dai, duk da dai ba san ta ake ba. Kai kan na cika ku da surutu, Allah dai ya samu dace, amin summa amin.